Bai fi so a rayuwar duniya, na farko shine health, health and health. Abu na biyu da ya fi so a rayuwar duniya shine security, because ko kana lafiya, in ba ka iya fita ka je ka nemi abinci, to obviously you fall sick saboda rashin abincin da sauran irin wannan abubuwa. Amma ita lafiya ita ce babba, because ko da babu security, in kana da lafiya za ka gano a zuciyarka yadda za ka yi kai securing your own self, ka je ka nemi abincin za ka ci. Therefore, ko security din ya danganta kan me? Lafiya. And abin da muke yi a nan wurin shine koyan aikin lafiya. I don't want to call it jinya, I call it aikin lafiya, saboda abubuwan da yawa ne kan magana aikin lafiya. In fact, idan kuna iya ƙoƙarin yadda za ku yi kada mu ƙara faɗuwa, kar mu ƙara zama ba mu lafiya, ya fi. So it's jinya ta fi than, I mean, aikin lafiya ya fi zan jinya mara lafiya. So ku yi ƙoƙari ku yi learning abubuwan da za su sa kada a ƙara mara rashin lafiya a duniya. I'm not saying ba ku da aiki in haka ba don rashin lafiya ba, aikin ku ya fi yawa kenan. It means you are doing extra work saboda mutane ma kar su samu rashin lafiya, because me ke kawo rashin lafiya yanzu? Yanzu ba kwalara ake ba? Me ke kawo ta? Bad environment. So inda za ku ga mutane yadda all our environments will be good, ai kwalara ba za a yi ba. Misali, ana magana yi, some of you here are wearing face mask. Oh, ashe mu ne kawai ban wearing face mask. So but why are we coming with our face mask everywhere we go? Saboda muna son mu samu lafiya. So idan ana iya yadda za a yi stopping ko viral ko bacterial condition da za su kawo flu ko wani abu irin wannan a rayuwar duniya, a wurin ɗan adam gaba ɗaya, ina ruwanmu da wani COVID-19? Babu ruwanmu da shi. Therefore, hanyar ku da kuka ɗauka kuna neman ku ba da gudunmawar ku ga al'umma ita ce ta fi kowace hanya muhimmanci, and I believe ku dage ku wannan. Abu na uku da zan gaya muku shine, in Katsina State yanzu, a jihar Katsina inda kuke, wasu ku kila su yi aiki Katsina, wasu ku ba za su yi aiki Katsina ba, amma a situation ɗin mu jihar Katsina inda muke yanzu, akwai classes of healthcare system. Akwai primary, akwai secondary, akwai tertiary healthcare system a jihar Katsina, ko ba haka ba ne ba? To dole sai kun fara tunanin yadda za ku kawo healthcare system da zai below the primary level, below the primary level. Da lokacin da mu muka tashi, mun iske ana yin wani abu shi duba gari, har gida gida ake bi ana a duba ya kake ɗora dabbobinka, ya kake shan ruwa, ya toilet ɗinka yake, ya wa'annan abubuwan. All of these things yanzu sun zama kamar eroded, ba a yin sosai. So therefore, kuna ƙoƙari kuna learning how to finish your health education, ku rinka ƙoƙarin irin wannan abubuwan. Take the primary, the healthcare system to the micro level, very minute micro, yadda tunanin ku zai kawo ku kai shi ƙasa sosai. Abun duniya duka tunani ke kawo shi. In babu innovation, ba mu iya gina wannan gidan na bene nan wurin. In babu innovation, jirgi ba zai tashi sama. In babu innovation, wannan motocin da yan kurkura da kuke zuwa nan da su da sauransu ba za a isa ba. So innovation brings things, and innovation in the health sector shi ya komi, saboda shi ne ba da rayuwa mai amfani. Allah ya ba ku sa'a, Allah ya taimaka muku.